Mai zaman kansa ya kai kara hukumar yaƙi da safarar bil'adama da cin zarafin yara ƙanana kan rikicin jarumi Adam A. Zango da Ummi Rahab.
Labari na zuciya ke ce, soyayya ce ta ki ta yi tasiri mata.
Biyo bayan dambarwar da ke tsaka da faruwa da kuma ɗaukar hankali wanda kuma ya jawo cece-kuce sosai a tsakanin jarumin Kannywood Adam A. Zango da kuma jaruma Ummi Rahab, wanda ya sanar da raba gari da suka yi dutse a hannun riga, duk da dai har yanzu babu wanda zai ce ga babban dalili bayyananne da ya jawo wannan farraƙo a tsakanin su, in banda zantuka irin na jakin bene da kuma kama tasha da mutane ke yi ta hanyar canke-canken in ba kaza bane to kawai kaza ne. Duk da kuma kasancewar Adamu Zangon a matsayin uban gidan Ummi Rahab din a farfajiyar Kannywood, kai balma dai shine jigonta a masana'antar tun lokacin da bata wuce a share mata majina a hanci ba.
Burina ko dare rana, mai roƙo Allah ne gamo da alkhairi.
To ganin kasancewar ta yarinya karama da ganin irin halacci da rikon da duniya za ta shaida na tiritiri da riritawar da Zangon ya yi mata har zuwa yanzu da ta san kanta a matsayin mace, kuma ya fara nuna wa duniya ita har ta zama abin so da sha'awa, da kuma irin abubuwan da ake ta hasashe da zargi game da farrakewar tasu da dalilin da Zangon ya bayyana a baya-bayan nan kan sanadin raba garin da suka yi a dunkule. Wanda kuma kalaman da Adamu Zangon ya yi amfani da su a kan yana ƙoƙarin bawa Ummin tarbiyya ne, ita kuma tana bauɗewa. Suka harzuka 'yar tatsitsiya Ummi Rahab ɗin har ta fito ta yi wata barazana na sun ce ubangidan nata zani a kasuwa, muddin bai daina jifanta da kalaman da ta ce yunkuri ne na ɓata suna ba. Domin duk da ta goge waɗancan kalaman tsiwar da ta yi su cikin tsaurin ido a shafinta na Instagram, amma don ya zama matashiya ga abin da take cewa kamun mu ɗora. Na ji kana faɗa cewa wai kana so ka bani tarbiyya, amma na bijire maka. Idan ka ci gaba da neman ɓata min suna da wannan sharrin, wallahi zan tona ma asiri.
Ban so kiyo ba kalaman nan ya kinan ummina. Irin kalaman nan ummi bakin ki kar da ya furta. Da ni da umman ki muna son ki, kin wuce to zarta. Ta ki sai ta kwakwalwar ki, kar ki je ki mota.
Na zamo takwara ummi, an raɗa mini suna.
Ta ki share hawayenki, zo garan ummi.
To la'akari da waɗannan kalaman, duk da an yi zargin umartar ta aka yi da wallafa su daga 'yan ubaidin Adamu Zangon na masana'antar Kannywood ɗin. To amma ganin kankantar shekarunta wanda har yanzu ba su kai na ka'idar kundin dokar ƙasa ba, wato 18, da za ta iya zartarwa kanta abin da ya dace da rayuwarta ba. Wannan yasa kamar daga sama shahararren mai rajin kare hakkin bil'adama da addinin musuluncin nan, wato Lawal Muhammad Gusau, yayi Allah wa daidai yadda waɗannan manyan jaruman Kannywood ɗin ke yi wa junansu fallasa da tonan silili a kafafen yaɗa labarai da shafukan sada zumunta. Hakanan kuma dai lauyan ya rubuta wata wasikar koke da ya aike wa hukumar yaƙi da safarar bil'adama ta ƙasa, wato NAPTIP, inda ya buƙaci hukumar ta yi gaggawar gudanar da bincike akan lamarin, kasancewar Ummi Rahab karamar yarinya ce da bata wuce shekaru 17 a duniya ba. Domin kamar yadda Lawal Muhammad Gusau ya bayyana cikin wasikar tashi, furucin jarumar ya jefa al'ummomin arewa cikin rudani, duba da irin fassarar da mutane za su riƙa yi wa kalaman nata cewa za ta tona wa jarumi Adamu Abdullahi Zangon asiri. A cikin dai wata sanarwa da ya raba wa manema labarai, Muhammad Lawal Gusau ya ce tonan sililin da manyan jaruman biyu ke yi wa juna abin ashe ne, kuma ya saba wa tsarin shari'a da al'adun al'ummomin yankin arewacin Najeriya. Don haka ne ya ja hankalin hukumar NAPTIP ta gudanar da bincike domin gano irin tonan asirin da ummin ke son yi wa ubangidanta Adamu Abdullahi Zangon. Lawal Muhammad Gusau ya kuma kara da cewa abin bakin ciki ne a zura ido ana kallo wasu tsiraru na neman yi wa tsarin shari'a da al'adun al'ummomin arewa karan tsaye, don haka ya lashe takwabin yin dukkan mai yiwuwa domin ganin lamarin bai wuce gona da iri ba. To sai dai bayan ɓullar labarin takardar koken da wannan lauya ya aike wa wancan hukuma ta NAPTIP, sashen Hausa na BBC sun lalabi jarumi Adam A. Zangon, inda suka yi masa tsiyan neman bahasin yadda aka haihu a ragaya kan yadda wannan dambarwa ta faro da take tsaka da ya mutsa hazo. Duk da ana yi wa dangantakar tasu kallon ta uba da ya ne, wadda kuma aka ta rikide zuwa soyayya irin ta saurayi da budurwa. To amma shin Adamu Zango ya yi wannan lamari yake ne kam wai? Ga abin da yake cewa.
Haka soyayyar da ke tsakana da Ummi Rahab soyayyar uba da ya ne. Zan iya ba da aurenta. Ummi duniya ta sanni da ita, kuma ni ina karɓan a jarabta kowace iri ce ta zo gare ni. Sannan kuma duk mutumin da aka ce yau ka ɗauke shi a matsayin ɗa ko ‘ya.
To babu ranar da mahaifinsa zai ce Allah ya tsine maka, sai dai ta maka addu'a akan hanyar da ka canza ko kuma ka bi idan mara kyau ce. Soyayyar da ke tsakanina da Ummi Rahab ta uba da ɗa ne, uba da ‘ya, wanda waɗanda suke kusa sun sani, waɗanda suke nesa ne suke yi wa abin kallon wani abu daban. Kowa ya sani, ko in ce waɗanda suka sani sun sani, tun tana shekara 11 nake kula da ita. Amma ina so mutane su fahimta cewa ba hannuna take ba, ina kula da ita ne a cikin masana'antar Kannywood. Sannan tana da iyayenta waɗanda suke kula da ita, su ne masu bata tarbiyya. Ni nawa kare ta da kuma kare mata mutuncinta da kuma ɗora ta a hanyar da ya dace a cikin masana'antar shine aikina. Tun tana wannan ƙaramar yarinyar har zuwa lokacin da ta girma. An datse mata harkar fim ɗinta tun kafin ta girma. Bayan ta girma kuma still ni dai na sake dawo da ita. So abubuwa sun faru waɗanda ka san yaro, an ce ka haifi yaro baka haifi halinsa ba. Kuma duk ɗan da ba kai ka wanda ka haife shi ma yana iya fin ƙarfinka, ballantana wanda kawai ka ɗauke shi a matsayin ɗa. Don haka ba wani abu ba ne wani kes wanda ya faru tsakanina da ita da mutane suka dinga juyawa, suka dinga juyawa, suka mai da shi wani abu daban. Babu wata matsala. Kawai na ce bi nan, kin ce a'a. Zauna nan, kin ce a'a. Ga inda zan yi. Kamar yadda na faɗa maka a baya, in dai zan riƙe yaro in ce masa karye kaza kuma shi ya je ya yi, karki kaza kuma ki je ki yi, to an yi kafin ita. Kuma da aka zo kanta ma na ce to Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Na yi iyayi na kuma na tabbatar da lokaci zai nuna cewa lokacin take guri na ga yadda take, bayan ta rabu da ni ga yadda take. Wannan kawai shine abin da zan iya faɗa. Babu soyayya tsakanina da ita. Soyayya kala biyu ce, ba ma kala biyu ba. Akwai soyayya tsakanin mutum da dabba, akwai soyayya tsakanin saurayi da budurwa, uba da ɗa, aboki da aboki, ƙawa da ƙawa da shauransu. Haka soyayyar da ke tsakanina da Ummi Rahab soyayyar uba da ‘ya ne. Zan iya ba da aurenta ga duk wanda yake so, shi kanshi wanda take so ɗin, wataƙila da ya biyo hanyar da ta dace zan iya karɓansa in ce to kina son shi? Eh, ina son shi. Yana kana son ta? Eh, in ce to ni kuma in miƙa ta hannun iyayenta da take zaune a gidansu a lokacin da na dawo da ita. Babu wani kes, magana ta wuce. So amma da ta zaɓi ta yi yadda take so, ta bi hanyar da take so, babu yadda na iya, sai dai in ce to Allah ya ba da sa'a.
Assalamu alaikum Ayatullahi Tage. Dan Allah dan Annabi zan yi wani roƙo kama daga kan Adam A. Zango, Ummi Rahab da dukkan wasu mutanen da suke tare da ita da wanda suke tare da Adam A. Zango. Dan girman zatin Allah, dan darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan ku ne wa Allah da manzan Allah da iyayenku, ina son a kawo sulhu akan wannan matsalar da take faruwa a yanzu. Domin akwai mutanen da nake son in an yi sulhun, to na tabbatar da cewa su kuma za su ji kunya domin suna da dalili a zuciyarsu na biye wannan kes ɗin. Dan darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ku yi sulhu. Ai sulhu, wannan magana ta ƙare ta wuce. Dan darajar Annabi Muhammadu na roƙi wannan alfarma. A yi sulhu, wannan magana ta ƙare, sai muga waɗanda suke fakewa da wannan abun suke kawo wasu tseko, suke kawo wasu maganganu na son zuciyarsu, sai muga su kuma ya za su yi. Ina kira dan Allah a taimaka a yi wannan abun domin daƙile dukkan wata hanya da za ta zo wani ransa ya ɓaci. Naku Ayatullahi Tage, na gode.
Masu hassada Allah kar ka ba su sa'a, masu gulma Allah ka haɗa su da sana'a, wato irin sana'ar da cikinta babu sa'a, da sun yi yunƙurin su yi gaba toce musu a'a, haɗa su da aljan mai zafi almuzillu. Hasbunallah.